الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبي الكريم. أما بعد. Mai girma hakimin Shika, babanmu, jagoranmu, jagoran al'ummar gundumar Shika, mai girma Injiniya Alhaji Abdulkarim Namadi Aboki, ciroman ayyukan Zazzau. Babana Malam Ibrahim Shika, shugabata, uwata, malamana Hajiya Fatima Kera, shugabannin wannan masallaci da ƙungiyar Izala ta Shika waɗanda a inuwarsu ne aka assasa wannan aiki mai alkhairi, shugabannin kwamiti da suka ga a ƙanƙanta na na cancanci in zo in tsaya gaba gare ku a matsayin babban bako, manyan baƙi, dagatai, wakilansu, limamai, masu anguwanni, iyayenmu, yayyenmu, ƙannenmu, iyayenmu mata, duk wanda Allah ya ba ikon halarta wannan wuri, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko, kamar yadda na faɗa, jajircewa akan hidima ta marayu kila ba kowa ke yin ta ba sai wanda Allah ya zaɓa. Da damanmu akwai waɗanda Allah ya ba kuɗi, akwai wanda Allah ya sa magana suka iya, akwai waɗanda Allah ya sa noma suna yin shi. Akwai hanya da dama kamar yadda wannan shugaban wannan kwamiti ya zana na inda kowa zai iya shigowa daidai gwargwado ya ba da gudunmawa. Amma wallahi ba kowa ke iya yi ba sai wanda Allah ya kaddara yana da rabo. Muna fatar waɗanda Allah ya ba dama suka ba da gudunmawansu a nan, da waɗanda Allah ya ba dama suka zo suka taru a nan don sa ma hidimar albarka. Allah ka sada mu da dukkan alkhairan da kake sada bayinka masu yin hidima irin wannan. Malamai sun yi maganganu, duk abin da za mu faɗa kila sai dai ƙarin bayani. Limamin wannan masallaci ya tashi ya tunatar da mu. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda ya taimaka ma maraya zai shiga aljanna tare da manzon Allah kafaɗa da kafaɗa. Akwai wani alkhairi da bawa ke nema a duniya da ya wuce wannan? Muna sallah don neman yardar Ubangiji ne mu shiga aljanna. Haka ne? Muna sadaka, muna yin aure, muna riƙe aure, muna taimakon makwabta, ba don komai ba ne, duk neman hanyar da za mu shiga aljanna ne. Sai ga wata gajeruwar hanya wanda kila idan ka yi ta so ɗaya, so biyu, so uku, at least alkawari ne na manzon Allah. Duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, za ka ga Allah ne ya umarce shi da ya faɗa, kuma Allah bai taɓa alkawari ya saba alkawarinsa ba. Idan ya ce yi kaza zan maka kaza, hakika idan kai abin nan, kar ka sa wani miskila ko tunanin akasi a rayuwarka, alkawarin nan na Allah baya tashi. Saboda haka jama'a, ga hanya mai sauƙi na tallafa ma marayu. Kuma kamar yadda mutane suke kalla, tallafa ma maraya bai tsaya kawai ga lokacin azumi mu tara kayan sallah mu ba su ba. Suna da buƙatuwar da ta wuce haka. Ya kamata mu tallafa ma marayu ta hanyar iliminsu, mu tallafa ma marayu ta hanyar karatunsu, mu tallafa ma marayu ta hanyar suturarsu, mu tallafa ma marayu ta tabbatar da cewa sun ci abinci kamar yadda ya kamata, kamar yadda muke ciyar da namu iyalin a gida. Kila abin da jama'a ya kamata su sani, masu iyaye a yau su ne fa marayun gobe. Idan kana tutiyar kana da abin da za ka yi ma iyalinka, ka san yadda Allah zai da kai anjima? Allah na iya kawar da kai. ‘Ya'yanka ko menene matsayinsu su koma su biyo layin marayun nan da ake neman masu taimako yau. Kuma.
Wallahi, wallahi, tallahi, billahi, duk wanda ya taimaka ta hanyar da ya taimaka, shi ma Allah zai gyara bayansa kuma zai ba wa zai taimaki bayansa ko bayan ba shi da rai. Muna fatar jama'a a tashi, a dage, a jajirce, a taimaka ma marayu. Kila wannan shugaban wannan kwamiti na marayu, kamar yadda ya zana, kila ana da tunanin kila kafa inda za a yi, yake da suna, inda za a yi ko da wani guri ne na koyar ma marayun nan da sana'a da sauransu. Ina jin zai yi fa'ida idan kila marayun nan, maimakon kila sai mun riƙa taruwa wani lokacin muna taimaka masu, su ma a ɗora su a hanyar da kila za su iya taimaka ma kansu, ya kasance kila waɗanda za a taimaka ma ba za su yi yawa ba. A koya masu sana'a, a koya masu wasu hanyoyi su ma na samun kuɗin shiga da sauransu. Kuma wani tuntuɓe daɗin gushi, hankalinmu yana tsayawa a kan marayu. Yes, yana da kyau mu dage mu tallafa ma marayu, amma kuma akwai wasu abubuwan da ya kamata mu makan mu faɗa. Ya kamata mu jawo hankalinmu da kanmu. Ya kamata malamanmu yadda suka assasa wannan abin, to kuma su assasa taimako. Mu da Allah ya ba mu dama da muke iya riƙe namu iyalin, to kuma mu koma mu kalli zumunci. Shi ma zumunci wani ɓangare ne wanda manzo sallallahu alaihi wasallama da musulunci ya magana mai ƙarfi a kansa. Sai ka ga mutum yana da yadda zai, yana da yadda zai ci, yana da sutura masu kyau, amma kila nashi yan uwan na jinin shi na kusa da shi, makwabtan shi suna dafe-dafen yadda za su yi. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa imanin ɗaya daga cikin ku bai taɓa cika ba har sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake son ma kansa. Idan ka ci ka ƙoshi ka nishaɗi ka kwanta a gado, kila tunanin da ya kamata ya zo maka, mutane nawa ne a kewaye da kai suka samu damar ci suka sha suka kwanta cikin kwanciyar hankali. Idan ka sa sutura mai kyau, sai in ka fito ka kalli maƙwabtanka, ka kalli 'yan uwanka, su kuma a wani irin kama suke fita. Jama'a, mu yi haƙuri, wallahi musulunci addini ne tsarkakakke, addini ne wanda ya koyar da mu tarbiyya ba 'yar ƙanƙanuwa ba, wanda wallahi wallahi in muka tsaya a kanta za mu zauna lafiya. Sai ka taimaki marashi zai zama mai tausayi da tsare dukiyarka ko da ba ka nan. Sai ka taimaki marashi zai sa soyayya ta amana ta gaskiya tsakaninka da shi. Sai ka taimaki marashi zai tsaya ko da wata fitina za ta faɗa maka ya tarbi fitinar da kansa, saboda ya san kila shi in ba zai iya taimaka mawa ba, kai in an yi tsayarar rayuwarka za ka taimaka mashi da na baya da shi da waɗanda suka rage a baya. Saboda haka mu riƙa kallon al'amuran nan ba kawai cewa mu yi suna mun ba da kaza ba, wallahi al'amarin ya ɗarma haka. Mu taimaka mu zumunci, mu tallafawa mata musamman waɗanda mazajensu suka rasu suka ba su. Jama'a, mu yi haƙuri, nan gurin koyon addininmu ne, nan gurin faɗa ma kanmu gaskiya ne. ‘Yan uwa, sai mutum ya mutu ya bar mata da ‘ya'ya, a rabu da matar a batta da ‘ya'yan, tausayi irin na uwa, idan ba a samu mai ƙarfin imani ba, wallahi sai ta je ta sarayar da mutuncinta don neman yadda za ta riƙe ‘ya'yan nan. Mu kuma muna zaune muna da abin da za mu yi, muna kallo, muna tunanin kila Allah ba zai kama mu da irin wannan laifuffukan ba. Idan mun taimaka ma marayu, to idan mu kuma su shiga gidajen da aka mutu aka bari, wani irin yanayi matan da aka bari da 'ya'yan suke ciki, su ma wallahi suna buƙatar taimako. Tallafa ma makwabta na yi magana a kan shi. Kila ilimi na bai kai in ja aya in fassara ba, amma yau da gobe yadda muke rayuwa muke ganin yadda al'amura suke, ya kamata mu yi magana, mu makan mu faɗa. Kila yau nan gurin da taron siyasa za a yi, an san ɗan siyasa zai zo da wani abu ya raba, wallahi da mun fi haka yawa, wallahi da mun fi haka yawa. Amma wannan da ka ba da kuɗinka, da ka ba da sutura, da ka zo a zauna da kai, Allah kaɗai san irin ladan da za ka samu. Amma.
Amma kila ladan da yake Allah ya tanaje ta ne sai mun je gobe kiyama mu gani. Ana ganin kila abun kaman wasa ne, kowa ya watsar da abin. Har a social media na ga an yi tallan wannan taron. Amma kaɗan daga cikin musu Allah ya bani, ko da yake komai ka gani a rayuwa sai wanda Allah ya tsaga yana da rabo yake shiga cikin al'amari. Muna fatar Allah ya karkato da hankalinmu, Allah ya ba mu ikon yin abin da zai ciyar da mu gaba, ya ciyar da addinin mu gaba, ya sa aminci da amana a tsakaninmu. A wannan gaba nake son in ce ma kwamiti, idan sun shirya sun dage, in Allah ya yarda zan ba da plot ɗaya, plot ɗaya don a kafa ma wannan kwamiti ofis, a samu inda za a yi shaguna ko koya ɗinki ne za a riƙa yi. Daga baya mu zo mu appeal fund da za mu yi domin gina inda za mu sa marayu su riƙa koyon sana'a. Na biyu, insha Allah zuwa da yamma in na dawo zan ba da gudunmawa na ₦50,000 don a ƙara abin da za a ba marayu. A wannan gaba ina roƙon alfarman mai girma hakimin Shika da a taimake ni kila in na gama wannan bayanin ina da taro a fada na hawa sallah. Zan roƙi alfarman hakimi ya amince man in na gama jawabi na in wuce saboda na yi latti a wurin wancan taron. Muna fatar alkhairin da duk Allah ke ba bayansa masu irin wannan harkoki, Allah shi sada mu da shi. Ƙarshe ina miƙa godiyata ga dukkan waɗanda suka taru a wannan wurin, kwamitin wannan da shugabannin wannan kwamiti, da fatar Allah shi ma kowa sakayya da mafificin alkhairinsa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Allah ya saka da alheri jama'a, takbir. To da Allah mai girma garkuwa, kafin ka cika kogon ka iska, akwai tambayan da ya kamata in yi maka. Ya ce zai ba da fuloti guda ɗaya a yi headquarter marayu. Za ka bayar ne ko ka bayar? Yawwa. Ko ba ai wasu kasan akwai magana irin na 'yan siyasa ko? Kuma nan magana ce irin ta masallaci. A shugaban kwamitin marayu zai zo ya anshi takardun wannan fuloti da ka ba da. Allah kuma shi saka da alheri. A mai girma garkuwa, ba abin da za mu ce sai dai mu ci Allah saka muku da alheri. Kuna iyakan ƙoƙarin sha'anin tsaro ne, sha'anin lafiya, sha'anin meye, wallahi suna iyakan ƙoƙarin su. Hankali na ya tashi wata rana da muka yi sallah a masallacin mu, wani ya zo ce wai ai maganar tsaron ba ka san albarkar mamanka za ta yi magana, ka ta sa maka albarka mana ka tafi. Ana son ta ce Allah shi maka albarka, ba sai da ta koyar da kai sannan Sarkin Zazzau ya zanka ba. Ya yi haƙuri ta sa maka albarka da Allah, ka yi haƙuri. Wani ya miƙe ya ce wai ai masu kuɗin garin nan ba su komai a sha'anin tsaro. Ba zan manta ba da aka ɗauki alin kokori a nan garin. Na ce ba ka san abin da ake yi ba. Wallahi da yawan ba san irin garkuwar da garkuwa da abokan shi da sauran irin su a nan garin suke bayarwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Allah ya musu arzikin da in sun ga dama za su je gida, za su je Abuja su yi gidaje su zaman su. Ba ruwan su, ai akwai muna da waɗanda suka tafi suka bar garin. Amma bayan Allah nan sun zauna a garin nan duk fitina akwai a wata ɗaya an kashe kuɗi sama da miliyan 2 akan tsaro a nan garin, kuma su suka ba da kuɗi. Amma wani ya buɗe bakin sa ba su komi. To garkuwa, Allah saka muku da alheri. Muna godiyan wannan fuloti, kuma yau insha Allah kai ka je ka shi takardun wannan fuloti. Allah saka da alheri. Akwai kafin hajiya ta cika.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم